Su a fahimtar su wa'annan maluman su ne komai, watakila da sun ɗaga targon suka ce shugaban ƙasa kai kaza, nan da nan zai yi, da sun ce gwamna kai kaza ko kaza, nan nan zai yi. Ya fahimtar su kenan. Saboda haka su a fahimtar su idan abu ya yi kyau to malamai suna da hannu a ciki, idan abu ya ɓaci ya kasa gyaruwa, kai malamai ne ba su ga daman a gyara shi ba. Za ka masu uzuri saboda
Ya ka kalli irin waɗannan maganganu da al'umma wasu suke yi daga cikin al'ummar musulmi na cewar suna kallon ku a matsayin waɗanda ba kwa gaya wa shugabanni gaskiya da abin da ya kamata su yi?
Na'am, shi wannan ita irin wannan magana ba ta dace ba, amma kuma dai ga wanda ya san tarihi da ɗabi'ar ɗan adam, ai normal ne dama. Wani da abu ne wanda yake za a iya ganin sa, ba ka hana shi faruwa. So mutanen nan ta yi maluman nan su suke tare da su kullum, suke sallah a masallatansu, suke jin hudubobinsu, suke halartar darussansu. Su a fahimtar su wa'annan maluman su ne komai, watakila da sun ɗaga targon suka ce shugaban ƙasa kai kaza, nan da nan zai yi, da sun ce gwamna kai kaza ko kaza, nan nan zai yi. Ya fahimtar su kenan. Saboda haka su a fahimtar su idan abu ya yi kyau to malamai suna da hannu a ciki, idan abu ya ɓaci ya kasa gyaruwa, kai malamai ne ba su ga daman a gyara shi ba. Za ka masu uzuri saboda irin yanayin su kenan, kuma ba wai a wannan ƙasa kawai ba, ba mamaki ba, abin mamaki a same su ko ina. To amma dai gaskiyar lamari ai abin da ake gani a waƙi ba haka ba ne. Farko dai su malaman na talakawa ne su ma, ba wani abu suke so, ba jami'an tsaro ba, ko bindiga ba su da shi ba za a ce wani gwamna ko shugaban ƙasa zai ji tsoron za a masa juyin mulki ko wani abu da sauransu. Talakawa ne tare da su, su ma da wani lokaci za su ini ba su ci ba, su ma malaman nan da yawa daga cikin su ma haka ne, za su ini ba su ci ba. Ta yiwu ma malaman watakila hankalinsa ya fi tashi, domin wanda ba a sa cikin wannan category ɗin ba na cewa malami ne a cikin al'umma, ta yiwu gari zai waye har rana ta yi tsaka, har rana ta faɗi, watakila ko mutum ɗaya bai zo ya masa kuka ba cewa bai ci ba jiya ko bai kwana da ya kwana da yunwa ko wani abu. Amma da yawa daga cikin malaman nan su ma ta yiwu su tashi ba su da komai, kuma da gari ya waye wannan ya zo, wannan ya zo ya musu kuka, shi ma ba da komai. To kaga bakin ciki kan bakin ciki. To wannan ne shine hakikanin lamarin. Amma kamar yadda na ce, masu irin wannan maganganu da ake yi, ga wanda ya san ɗabi'ar mutane da wanda ya san tarihin al'ummomi da sauransu, ba zai damu ba akan wannan. Su waɗannan malaman ne suka fi sani, kuma suna girmama malaman ne, suna ga suna da kima. Wani ya ci zaɓe, suna ga malaman ne watakila suka yi sanadi ko suna da kaso mai yawa cikin samun nasararsu. In wani ya faɗi, watakila suna ga malaman suna da wani kaso wurin abin nan. Su zai a wurinsu kamar malaman su ne komai, shi yasa kullum za su yi ta maganganu. Duk da yake kuma maganganun bai kamata a yi su wato, amma kuma ya zamanto level ɗin su kenan, to kaga sai a yi ta haƙuri da abubuwan da ke faruwa. Na'am.
To muna godiya, malam.
To madalla, ni ma na gode muku.